Musulmi, ku zo mu ƙara yin nazari game da kai hari da Isra'ila ta yi cikin ƙasar Qatar, wanda ko shakka babu wannan wani abu ne wanda ya zama ya jawo cece-kuce kuma ya tada hankalin mutane da yawa. Saboda wannan abin yana ba da saƙo ne masu mahimmanci, kuma akwai hatsari cikin wannan al'amari. Me hatsarin? Ita Saudiyya, wanda shaƙiƙiya ce ga ƙasar Qatar, tana a cikin saƙon da ta wallafa tana cewa shirye take da ta goyi bayan Qatar a kowane irin yanayi za ta samu kanta a ciki. Wannan shi ne ta kuma ƙara da cewa ta yi Allah wadai da abin da Isra'ila ta yi na kai hari cikin ƙasan Qatar. Allah wadai kawai kaga ba zai wadata ba. So amma wannan kaga shi ke nuna maka wani abu, ka tsaya kai lissafi da kyau. Iri yadda ake wa ya bayyana cewa irin yadda ake wa ƙasashen ƙasan Afirka, musamman irin su Najeriya da sauransu da Nijar, mulkin mallaka. So haka su ba ashe Larabawa kallon da muke musu mutane ne masu ‘yanci, ashe ba haka ba ne, su ma mulkin mallaka ake musu. Abu na farko da ya kamata ka fara nazari shine, na farko dai Trump ya tabbatar da cewa kafin a kai harin nan sai da aka sanar da shi. Kaga ɗaya kenan. Abu na biyu, ku yi haƙuri, abu na biyu, akwai sojojin Amerika sama da 10,000, base nasu a sama da 10,000 a cikin ƙasan Qatar. Kuma zai yiwu a ɗauko jirgi tun daga nesa, kuma tare da cewa suna da air defense, suna da abubuwa da ya shafi na'ura na hango duk wani abin da zai haura ta sararin samaniyar su ya kai farmaki. Kai kana ganin wannan al'amari zai iya faru ba tare da sanin wayannan sojojin Amerikan da suke zaune suke jibge a ƙasan Qatar ba? Kaga ba zai yiwu ba. Duka ana sane da shi. So kaga wannan al'amari ne, as-su'alu alladhi yatrahu nafsahu. Wato tambaya ce wanda take wurgo kanta, take ziraro kanta. Saboda kasantuwar to yanzu idan muka ce an kai harin nan tare da cewa akwai sojojin Amerika wajen guda 10,000 da suke yankin Qatar, kuma da sunan suna ba wa Qatar kariya. To tambayoyin da za ka yi lissafi, me yasa ba su iya ba da kariya akan wannan harin ba? Abu na biyu, sai kuma shi Trump sai yake cewa ya ji dalilin da ya sa Isra'ila ta kai hari, ta kai hari ne don ƙoƙarin samar da zaman lafiya. Samar da zaman lafiya, a kai hari ƙasar da ba taka ba, ba kuma tare da izinin ƙasar ba, ba tare da ka sanar da ƙasar ba, haka kawai ka kai hari, wanda wannan ya saɓa wa dokan ƙasa da ƙasa. Da akwai ayoyin tambaya cikin lamarin wanda masu ilimi da bincike wanda kuma suka yi zurfi a harkan fassarar siyasar Gabas ta Tsakiya za su fi fahimtar me ke tafiya. Kowa yana da nashi hangen, amma ko shakka babu wannan shine hangena kan cewa ana musu mulkin mallaka, babu yadda suka iya. Abu na biyu na gaba shine mai yiwuwa mulkin, tunda kaga misali duk ƙasar da ta yi ƙoƙarin ta yi musu tawaye saboda rashin haɗin kai da ba a da shi, sai Amerika ta ba da misali a kanta saboda sauran ƙasashen su ji tsoro. Ta ba da misali akan Iraki, duk suna kallo Amerika ta yi diran mikiya kan Iraki ta gama da Saddam, ba su iya yin komai ba. Haka ta je ta diran mikiya a Libya ta gama da Gaddafi, ba su iya yin komai ba. Ta yi diran mikiya a Egypt ta gama da Morsi, ba su ce komai ba, ba su iya yin komai ba. So wa'innan rashin haɗin kan kaga shine mai da kuma munafintan juna. To kenan ya nuna wannan sojojin da suke jibge a ƙasashen Larabawa sojojin mulkin mallaka ne da suke zaune don ƙoƙarin ɗaurewa, wato abin da ya shafi me ake cewa ɗaurewa mulkin su gindi don su ci gaba da zama akan mulki, don kwafar da 'yan tawaye kar su kifar da gwamnatin. Tunda dama dole idan akwai gwamnati to.
To akwai waɗanda za ka ga kuma suna hankoron ya za a yi su kifar da wannan gwamnatin, su ne ya zama a kai. Kowace ƙasa tana da irin wannan. To amfanin sojojin Amerika kenan a galiban a ƙasashen wato ainihin Larabawa. Saboda kuma sun zaɓi tsoron mutuwa, kuma tunda maybe mafi yawancinsu ba gaskiya suke da shi ba. Abu na gaba kuma shine Amerika na karɓar jizya. Wanda musulmi ya kamata ya sa wa kafiri jizya, yau kafiri ke sa wa musulmi jizya. Har ta kai ga Amerika ta tafi ƙasar Saudiya ta keta al'adarsu, ta keta mutuncinsu, ya yi maganganun da ya ga dama a ƙasar Saudiya, ya ƙaskanta shugaban Saudiya. Haka ya tafi Qatar, ya tafi Egypt. Duka suka ɗauki miliyoyin kuɗi. Qatar ta ɗauki jirgi mai tsada da ɗauka ta bashi. Amma a yau yana faɗa wa duniya cewa yana sana'a kai haram, saboda ya san ba abin da za su iya yi. Kaga da a ce misali mutanen da suke sani ya kamata, da tun daga yau sai su ce to tun da abin haka ne, kuna sane kuma muna da alaka da ku, kuma kuna da base ɗin sojoji, to ba amfani, daga yau mu yanke alaka da ku, ku kwashe sojojinku. Saudiya ma ta yi haka, Qatar ma ta yi haka, duka su haɗa kai su yi haka. To ya za ta yi da su? Ai akwai abin da ake cewa sarki yawa ya fi sarkin ƙarfi, wannan zai tsorata ta. Amma me? Tsoron mutuwa. Dukkansu ba su yarda da junansu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Yake cewa idan aka ɗora takobi a kanku, ma'ana kafirai suka ɗora takobi a kanku suna muku kisan ƙare dangi, za a yi lokacin da za su ɗora takobi a kanku, ba za a cire wannan hukubar ta takobin da za a sa a dinga kisan ku ba. Yau za mu ce bindiga da wato wannan kinaya ce ta kisa. Annabi ya ce ba za a wayi ba za ku taɓa fita daga wannan ƙangin ta kashe-kashe, kashe ku da za a ringa yi na ruwan dare ba, kamar ruwan dare, face sai kun koma zuwa ga addinin ku tukunna. Kenan ashe daga cikin sila duk wa'innan kuma ka tsaya ka kalla da kyau, manzo Allah ya yi gaskiya. Ka duba ka ga ƙasar Saudiya tana kan turba ta addini da Allah ya tsara. Me Saudiya take yau? Gayyace gayyace 'yan rawa, ƙoƙarin raba harami Makka da haram. Abinda bai halatta a nan ba za su halatta shi a can. Kowa ya hola rayuwarsa. Rayuwar Turai kawai ake yi. Har ana wayan gari ana halattawa yan diplomasiya ake cewa ne, jakadun Amerika giya su sha a cikin ƙasar Saudiya. Haka nan ma Qatar. Abubuwa dai da dama kana iya gani su suna ganin hakan shine wai mafita gare su. To la Allah, maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga ya rantse sai ya faru. Duk abin da annabi ya faɗa to ba makawa sai ya faru din ne. To shi yasa abubuwan suke wakana dai Allah ya yafe mana. To amma ko shakka babu jarabawa ce. An jarabce mu, an jarabce su, an jarabce mu da kishin addinin mu, su kuma an jarabce su da watsi da addinin su. To jarabawa tana kan jarabawa. Na bulukan dama Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Muna Allah ya ce kowace rai tana ɗanɗanon dafin mutuwa, za mu jarabce ku da alkhairi da sharri, kuma Allah ce gare mu za ku koma. Allah ta'ala ya mana sabati. Wannan shine saƙon na. Sakona na gaba kuma shine ina muka kwana batun maganan project na makaranta da muke so mu gina ta haddan Qur'ani a filin mu da muka siya. To na tallata wannan al'amari dai, alhamdulillah mutane da dama dai sun tattaimaka da abin da suke iyawa. To amma wannan taimako fa ba zai fara koda foundation ba, saboda har yanzu ba mu samu abin da ya kai miliyan 1 ba, ba mu samu ba. To mu da muke neman miliyan 5, muna neman miliyan 5 zuwa 10 da za a fara aikin, farawa fa za a yi, tunda ana so ne idan aikin ya tafi har in dama ya bayar kaga za a yi bene. So amma ba a tara abin da ya kai miliyan 1 ba har yanzu. A dai mutane sun yi ƙoƙari, amma har yanzu abin bai kankama ba, kuma wannan taimakon yana nan. Alhamdulillah, wajen dai da yake akwai buƙatar sai an yi bohol ma, to mun samu wani bawan Allah da yake shan yi mana bohol yanzu a gurin, saboda dole idan za a yi aiki sai a yi bohol. To sauran fa kuma kayayyakin aiki fa, bulo, siminti, wannan yana buƙatar tallafin ku. To a taƙaice, saƙonmu mun san Yana tafiya, wani ƙila ya gani yana da wani tsari ko shiri da yake yi. Mun san ba zai kankama ba sai mutane sun ga an fara aiki sosai. To idan aka fara aikin, to ku ne kuma za ku shajja'a, ku ƙarfafa har a fara aikin. Idan aka fara aikin, to kaga wani in ya gani zai ƙara samun ƙarfin gwiwa wajen ya taimaka. Saboda haka har yanzu ƙofa a buɗe yake ga wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore mawa yana so ya taimaka a yi wannan aiki a wannan fili domin mu gina makarantar mu ta addini da zai taimaki al'umma, kuma sadakatun jariya ne wanda zai taimaka wa mutane bayan ka mutu, wannan zai ci gaba da zuwa cikin account ɗinka na lada. So muna kwaɗaitarwa wannan saƙo ku yaɗa ta, ku kai ta inda kuke tunanin cewa za a iya yi ɗin. Akwai masu yi mun sani, amma mun san ƙila wasu har yanzu saƙon bai je wajen su ba. Amma duk ran da wannan saƙon ya je wajen masu yi wanda suke da kuɗin da za su bayar sosai, tabbas mun san wannan abin ƙanƙanin lokaci za a gama kuma a wuce wajen. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya taimaka. Zan sake faɗin account number shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Za ku ga shi mai sunan shi, hoton filin da kuma yadda muka je muka yi wannan. Yanzu muna so za mu je mu yi survey na yin borehole a wajen, kuma in Allah ya yarda za a yi shi, sannan kuma sai aiki ya ci gaba. Allah ta'ala ya mana sabati. Wanda yake neman ƙarin jawabi zai iya neman namba na, zai iya mana magana ta WhatsApp ta wannan lambar 09031692424, 09031692424. Insha Allah ta'ala za ka same mu ta WhatsApp, amma in an kira bai fiye shiga ba saboda ba ko da yaushe muke buɗe layin kira ba, amma in ka sa ta WhatsApp za ka yi ma biya, za mu iya tattaunawa. In ma kana so ka je ka ga wajen ne don ka ƙara tabbatarwa, ba wata matsala, ko ka turo wakilai, duka wannan abu ne mai sauƙi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.